Zuciya ɗaya a cikin zuciya ke ce ɗaya faɗin duniya.
Zuciya ɗaya sanadin soyayya, hankali zai kwanta, akasin haka rai ne zai kuna, magani ko cuta. Zuciya ɗaya, zuciya ɗaya, zuciya ɗaya. Zuciya ɗaya, zuciya ɗaya, zuciya ɗaya. Zuciya ɗaya sanadin soyayya, hankali zai kwanta, akasin haka rai ne zai kuna, magani ko cuta. Hayya zuciya ɗaya ƙudiri ne a cikin so ƙauna, tabbacin so yarda ne a dare ko rana, riƙon amana girma ne da an saki ribar soyayya, kar a sanya mugunta.
A'a, kya ji da shi kanki ake ji.
Salamu alaikum. Talatu. Ashe kin ga kayan nan ba sarkin noma ne ya aiko da su ba.
A'a. Ni da na aiko da kayan nan. An ce in ji yaron nan Biliya ɗan gidan sarkin noma.
Ni na je na samu sarkin noma sai zabga masa godiya nake. Yi mana ma shi bai san ma zancen ba gaba ɗaya kwata-kwata.
Kana nufin yaron nan ɗan Alhaji kenan shi ya aiko da kansa?
Gaskiya ina kyautata hakan.
To.
Amma bari a'a. Ita kuma wannan kukan me take haka?
To, ga ta nan dai tun ɗazu ta rufe kanta a ɗaki. Sai gurshe ƙyan kuka take yi. Tun ɗazu ta.
Ke suwai ba? Ke suwai ba? Ba kya ji na ne?
Lai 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 lakanin ƙauna.
Arerere.
Ban kwana makashin bege.
Arerere.
Aha. Malam Kamalu. To ya kaga wannan wasan?
Malam Kamalu, na daɗe da gaya ma cewar da ma rufawa kanka asiri kai, kar ka yi babu wan, babu ƙanin, babu tsuntsu, babu tarko, ka yi babun baɗi lahu. Ko ba haka ba ne?
Wannan haka yake. Za ka yi asara. Jibgegiya ƙatuwa. Ga asarar bijimin sa. Ga asarar jibgegiyar gona. Ga asarar budurwa. Kaga asara ukun nan. Wallahi rugugun rugutsun za ka faɗo. Kaga ila mun gama wallahi kowa ya ci tuwo da mu wallahi miya ya sha wallahi. Wallahi ni gaye wallahi da kake gani ko in muka sa mutum a gaba wallahi sai ya ƙwace kayansa da garin nan kaf. Ba kyau ba daɗi wallahi. Kai kaga tafiya a dangale mu muka koya ma tafiyan ma yaro wallahi.
Ina kuma zaki da kayan?
Ina za ku karɓi kayan mutum bayan kun san ina da wanda nake so.
To me kike nufi kenan?
Mayar masa zan yi saboda ba na san shi kuma ba zan taɓa san shi ba ko zan mutu wallahi.
To yanzu na fuskanci dalilin da yasa yaron nan ya kawo wannan kayan kenan.
Bani kai. Yar bakin ciki kawai. Kina bakin ciki ne da abin arzikin da ya zo mana har gida? Eh? Shi wanda kike son yau tsawon shekara ku nawa tare da shi ya taba kawo mana ko tsinken sakace cikin gidan nan? Sai yanzu saboda abin alkhairi ya same mu kina bakin ciki? To wallahi a hirɗinki ki sani mu muka haife ki ba ke kika haife mu ba. Wallahi ki kiyaye ni.
Ikon Allah sai kallo. To.
Gogo, ashe kin tashi?
Kawai.
Ashe kin tashi?
Baro ranar nan, baro ranar nan.
Amma dai ba kin sha maganin ki ko?
Na sha magani na mana tun yaushe ma ne na sha.
To Allah ya ƙara lafiya.
Kamalu. Kamalu.
Sannu gogo.
Kamalu. Ya nake ganin fuskar ka kana canja ta. Me yake faruwa ne?
Babu komai wallahi gogo. Yanzu ma da na fita na ɗan ji ne na ɗan samu network. Na kirawo yaya na gaya masa wallahi ba kya jin daɗi.
Kai. Kai me yasa baka da hankali? Wai cika gaya mishi ban da lafiya. Eh? Ka san rashin lafiya ta shekaru ce wallahi. Dan me zaka gaya mishi tashi hankalinsa? Eh? Ko me yasa kuke faɗan magana ba kwa tambaya tukuna? Da ka zo ka gaya mu wallahi da ba kai mai waya ka gaya mishi ba. Yanzu hankalinsa ya tashi wallahi. Eh? Kai, la ilaha illallah.
To na. To alhamdulillah, tuma to sai na ƙara so. Okay.
Alhaji, Sara ta ce kana son gani na.
Eh, ni na tura ta kira ka akan maganganun da muka tattauna da ita, but amma yanzu ina da wani very important meeting which is emergency. So abinda za ka ɗauki wannan file ɗin ka biyar da shi sai ma.
Amma Alhaji, me kuka tattauna da Sara ne?
A'a, na ce ma ina da important meeting. Idan na dawo ba sai mai maganganun ba. Ka biyar da file ɗin nan.
Ke da kika san halin Hawwa'u? Hawwa'u ce fa. Ai wannan ƙaramin aikin ta ne.
Haba mommy, test fa muka yi kuma ba mu da wani lecture sai ta zama a makaranta.
Me yasa ba za ki zauna a library ki karatu ba?
To na je, ni dai tun da Daddy ya siyo miki sabuwar mota, sai ki bani makullin tsohuwar taki. Kin ga sai rinka tafiya makaranta ba sai an kai ni ba.
Tab, ba ga Hawwa'u da mota iya yi sai abin da aka gani.
Mommy, ki sa baki mana dan Allah.
Wa ni? Ba ruwana, ga ki ga ta.
Anti Husna, please, ni zan haɗa miki ma kayan shan ruwa anti ma special ma.
Na hutar da ke domin ba a gidanku zan sha ruwa ba, a gidan mijina zan sha ruwa. Yanzu ma shi nake jira ya zo ya ɗauke ni.
Ke Husna, ko kunya ba kya ji?
Ai mu mai gaskiya na faɗa ko?
Kinga, wannan zancen naku ni yafi ƙarfi na, bari in bar muku falon kawai.
Shi ba ta faɗa min da abin da ya faru. Shi yasa na rakota domin ta baka haƙuri sannan ku fuskanci junanku.
Kamal, sanin kanka ne bani da wanda nake so duk faɗin garin nan sama da kai. Gudun ɓacin ranka ne yasa bana kula kowane namiji domin adana tsantsar ƙaunar da nake maka a zuciya. Wannan hukuncin da ka ɗauka ya yi tsauri a kaina wajen azabtar da zuciya. Na ba ne, laifin mahaifiyata ne. Kuma ba ni da yadda zan yi saboda ita ce silar zuwa na duniya har ka gani ka ce kana so na.
Ba sai kin fake da darajar iyayenki zaki gaya min magana ba. Ki fito fili ki gaya min abin da yake ranki.
Amma kamar
Dakata, ba da ke nake magana ba, kar ki ƙara samun baki a cikin magana ta. Suwai ba, ki sani cewa in har baki mayar masa da kayansa ba, ina nan akan bakata. Na haƙura na bar masa, Allah zai bani wadda take so na tsakanin da Allah ba don wani abin hannuna.
Kin ga irin abin da nake faɗa miki tun farko ko? Shi yasa iyayenmu suke cewa namiji ba ɗan goyo ba ne. Gashi kin gama hawa kuma kin zo sauka, amma kin fara cin karo da gargada. Shi yasa mafi yawan lokuta iyayenmu suke cewa namiji ba ɗan goyo ba ne.
Kai kai. Menene? Na ji hayaniya a waje. Kai da waye?
Babu komai.
Kai! Menene wai na ce?
Sara, kina ina? Ni fa na lura da cewa so kike fa na lura da take ki so kike tauna min asiri ba. Dole ne sai na ɗauki mataki akan ki wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Fatima Bintu kenan, mai babban suna ko mai babban hali, mai haƙuri da juriya da kawaici da kara. Saboda haka ina fatan ka riƙe ta da amana.
A ƙarshe addu'ata ita ce Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya.
Fatima Bintu, a Sunusi Multimedia Concept.
Yanzu kuma me kake so?
Ke nake so.
Ni ai da mata kace.
Gaskiya na yi farin ciki da samun ki da ne a matsayin matar aure.
Na fi ka farin cikin hakan.
Fatima Bintu.
Kana motsawa zan yaga ka. Wani, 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 wani. Gudu!
Wace irin rayuwa ce wannan?
Ban sani ba.
Wace irin matsala?
An kore ni daga aiki.
Mene?
Kora daga aiki?
Subhanallah.
Wannan wace irin masifa ce ke tunkarar mu? Wani irin abu ne wannan?
Ana aure a huta, amma kai tun da ka shiga cikin lamarin auren nan ka shiga cikin tashin hankali. Kullum sai sabuwar asara, sai ka ce wanda ka zaki sama.
Kaddara ce mama, babu wanda ya san me zai faru gaba.
Masifu ne kawai za su ci gaba da karuwa a gaba.
Ki mana fatan alkhairi.
Ka rabu da wannan yarinyar mai farar kafa.
Mama.
Kaga dakata, an kore ka daga aiki.
Allah kan jarabci bawansa da kowace iriyar kaddara.
An sace ma waya.
Ko mai daɗi ko marar daɗi.
An sace ma mashin.
Ka miƙa lamuranka ga Ubangiji.
Waye san gobe kuma me zai ƙara faruwa da kai?
Sannan kuma karɓar ta da yarda da ita babban aiki ne a cikin addinin Musulunci.
Fatima Bintu. Idan ana dara da uwan mai dara, lissafi bai cika ƙwace mata ba, sai dai yayin da sarki ja tunga, to a nan ne lissafin ta yake karewa. Fushi, bakin ciki da kuma hasada duk tunani ne irin na marasa lissafi. Fatima Bintu.
A ce mutum daga yin auren shi sai abubuwa iri-iri marasa daɗi su riƙa faruwa. Wannan idan aka yi rashin sa'a aka samu mutum mara tawakkali, ai sai ya rinka zargin ko daga auren nashi.
To duk abin da yake faruwa da kai sanadin wannan matar taka ne mai kashin tsiya.
Daga Allah ne fa wannan mama.
Ya rufe mun baki.
Babu wata soyayya fa da za ta yi tasiri ba tare da abin duniya ba. Aure nawa ka sani a garin nan ya mutu saboda rashin laifi? Aure nawa ka sani ya mutu saboda rashin kuɗin cefane? Kai a ƙaramin takadiri, aure nawa ka sani ya mutu saboda rashin sabulu na wanka?
Ina son ka saki wannan matar taka. Na baka umarni daga yau zuwa gobe, idan ba haka ba za ka fuskanci bacin raina.
A lokacin da nake buƙatar rayuwar farin ciki da jin daɗi.
Kai wa ke magana haka?
Masifu kala-kala suke faruwa da ni.
Ina na ina mene muku?
Kuka sa haka daga cikin aikin Allah.
Komai makadari daga Allah rabu ne, sai haƙuri. Ni da ke mu zauna Fatima Bintu ba za mu ware ba.
Fatima Bintu.
Yusra, me yake faruwa ne? Ina zan sani abu a duhu. Yanzu Yusra ne kike kallon tsabar ido na kike gaya min wa'annan bakaken maganganu? Biki haife ni ba bari in ji tsoron ki.
Ya kike ji da surutun mutane?
Wannan sama nan ta zo ta gama zuba min bakaken maganganun da ta yi tafiyan.
Kaɗan kenan.
Fatima Bintu. A irin lissafin da suke mata ne na fara kafa ce, sai dai kash baiwar Allah daban yake rarraba ta kuma ga dukkan bayinsa kuma yanda ya so. Hakan ba tunani ne irin nasu ba. Haƙuri da juriya sirrinta ne, baiwa da tunani hikimarta ce. Fatima Bintu. Ya Hajja Family Communication and Enterprises suka ɗauki nauyin muku wannan ƙatatan shiri mai suna Fatima Bintu. Mashirin shirin KB Art wanda ya ba da umarni Zaradin Karmatako. Fatima Bintu. Wannan shiri zai fara zo muku ne duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa a tashar mai suna Ya Hajja Family TV. Fatima Bintu.
Wannan waya ce wayan shi take selfie ko ta amsa mai waya. Sai ya sa mata gida. A hakura dan Allah ku samu responsibility mutuwa ba waya. In ba ka kurakuran su yawa. Ba na da matsaloli ba na matsala da jiki da sake fitowa. Still wrong. Yes. Action! An kira waya.
Yes. Hello? Barkanki da wannan lokaci.
Uwar gida ran gida.
Okay. Hello? Uwar gida ran gida. Barkanki da wannan lokaci.
Husna, wace ce ki? Sara tana murmushi. Sunana Sara Ibrahim Wada, sakatariya a ofis ɗin Imran Ado Sani.
Sunana Sara Ibrahim Wada, sakatariya a ofis ɗin Imrana Ado Sani.
Husna, me ya kawo wayar mijina wajenki?
A matsayina na sakatariyan ofis ɗin Imran, ina da access da duk wani abin da ya shafi ofis ɗinsa.
Sara. Husna, shin baki ga sunan da yake jikin wayar ba ne? Me yasa za ki ɗaga domin wannan abin ya shafi fasinar rayuwarsa ne ba aikin ofis ba?
Ai ganin sunan da na yi nema ya sa har na ɗaga wayan don na sanar da ke?
Dan na gabatar miki da kaina tun yanzu.
Ba sai lokaci ya yi nisa ba.
Ba sai
Pick up action.
Ai ganin sunan da na yi nema a wayan ya sa har na ɗaga wayanki don na gabatar maki da kaina, ba sai lokaci ya yi kusa sannan ki sani ba.
Me kike nufi da haka?
Ina nufin nan gaba ni da ke za mu zauna a ƙarƙashin inuwa ɗaya. A matsayin Okay.
Ina sa ran
Duk ɗaya ne.
Ina sa ran nan gaba kaɗan za mu rayu da ke a ƙarƙashin inuwa ɗaya a matsayin uwar gida da amarya, shi ya sa
Sai ta katse.
A pick up.
Action.
Ina sa ran nan gaba kaɗan za mu zauna da ke a
Za mu rayu a inuwa ɗaya a matsayin uwar gida da amarya.
Ok, rayuwa.
Pick up action.
Ina sa ran nan gaba kaɗan za mu zauna ni da ke a matsayin a
Za mu zauna a inuwa ɗaya, ƙarƙashin inuwa ɗaya.
Za mu rayu, eh, duk ɗaya ne da za mu rayu da
Daidai.
Za mu rayu.
ni da ke a inuwa guda ɗaya.
A ƙarƙashin inuwa ɗaya.
Ok.
Pick up.
Action.
Ina sa ran nan gaba kaɗan ni da ke za mu rayu a inuwa ɗaya. Bai yi ba?
Ta ɗan yi cin baki ne.
Ta ɗan cin baki sake.
Ok.
Pick up.
Ba kissa kuma ba.
Kun karanta miki.
Karanta.
Ina sa ran nan gaba kaɗan za mu rayu ni da ke a ƙarƙashin inuwa ɗaya a matsayin uwar gida da amarya.
Ina za mu. Ok. Da amarya.
Shi ya sa sai ta katse wayar.
Sai ta
Action.
Ina sa ran nan gaba kaɗan za mu rayu da ke a ƙarƙashi a inuwa ɗaya.
A ƙarƙashin inuwa ɗaya.
A ƙarƙashin inuwa ɗaya.
Yadda kika faɗa daidai ne, kawai ki zaɓi ɗaya ki faɗa.
Ok. Ok.
Action.
Amma fa na ji daɗin
Ai ni ma na manta abin da. Ai ni ba riƙe nata ba.
Kai ke jala Allah ya haɗa ki da shi. Kika kaza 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 sai magana ba sai kin yi wacce ba.
Kawai ki abin faɗi ko da
Na ba
Ba okay, ba sound.
A da akwai kawai dai ki.
Akwai sound ɗin. Amma kice na gode wa Allah da ya haɗa ni da kai gashi ban sha wahala ba kaza kaza kaza.
Daga bayan ki gani mana.
Ai ni ma farkon zuwa na haka ne kaza kaza kaza.
Ba sa kalli sama ki gani.
To amma ni ban sha wahala ba tun da na haɗu da kai.
Ko ba irin nan.
Shikenan fa ma'ana kawai ake so ba hakin kawo abin da yake can ba.
Okay to ba da. Okay to.
Daga nan kai sai kai magana. Shikenan za mu
Rolling. Rolling.
Action roll.
Action.
Ai gaskiya Alhaji, kai zuzzurfan tunani a
Attajiri ne. Attajiri ne.
Tuna nake
Yawa darakta. Yawa darakta.
Wanda da gida abokin sana'a.
Kwantar da kai zai ko
Kana magana da Dangote ne nan fa.
Eh, arsibe babu. Eh. Eh. Allah ta yi.
Yanzu gwamna shugaban kasa ne bai ke kira nan.
Pick up action.
Ai a gaskiya Alhaji, ka
Sai ka daga ƙarar injinan.
Sai ya Ƙarar injinan.
Ai dagawa za
Zamekin, zamekin, zamekin.
Sannan wancan fakirin saurayin naki
Ba zo nan ba.
Ina so ka ce min zai ɗauke ɗawainiyar gidanku duka.
Pick up action, sannan zai ɗauke ɗawainiyar gidanku duka.
Kuma idan kika amince, duk wata ɗawainiyar gidanku zai ɗauke muku. Sannan zai baki kulawa ta musamman fiye da kowace mace a duniya.
Action.
Idan kika amince, zai ɗauke miki dukkan wata ɗawainiyar gidanku. Sannan zai baki wata dukkan kulawa.
Ya kamata a ce wallahi in ji a san ki wallahi ba zan.
Ya kamata ka ji irin raɗaɗin ciwon da nake ji a cikin zuciyata. Haba.
Dan dawo, dan dawo, dan dawo. Waye mana dariya nan da Allah? Waye? Kai me haka? Zai to ka mukai? In za ka yi dariya ka jira mana sai sun gama sai ka yi abin kamar hana ka ne. Yanzu picking daga dialogue ɗinki na ƙarshe. Muje. Kin yi marin. Pick up action. Kai da kai.
Allah ku taimaka ku ɗan yi musu.
Za ka ji ko me za ka ji? To idan kunya ma ta kuwa ya kana an faffake kuma yanzu ya za ka yi. Don banka mara kunya.
Dan Allah
Ya faffake ya za ka yi.
Ya Allah ya
Allah
Pick up.
Wallahi.
Ya haƙuri, za mu ci gaba da aiki. Ya haƙuri.
Muje muje.
A'a. Kaga. Kaga. To ai yanzu ba shi ne ke damun ba, kai ne kake damun mu.
Ya haƙuri abokina.
Kai, kai, fita daga nan wajen.
Ya. To Allah ya la'anci ma wani ke tayi fitina kuma ke annabi ne ya ce. A gidan duniya ba a so in kas ma a ce laifin mutum ya yi fa mahaukaciya. Laifin mutum ɗaya ke
Allah dan baka shiga ba aikin namu ba zai yi ba. Mai gida magana da kake ce take.
Kin kasa. Kin ga.
Dan Allah ma har ka raba. Wallahi wallahi ba malam ba ne.
Ba za a raba wannan dialogue ba sai kun kawo.
Babu gibin da za a raba shi sa ban raba ba.
Na ga alamar ma ashe ba ke ce kike mai kurjini, shi ne ke miki kurjini.
Ya ka faɗa ne kawai da in haɗe.
Ba ki ji, ba ki kallon idan shi kike magana.
Ƙanina ne ai, zan kalle idan shi.
To kanin haka yake kanin ki. Kin san shekarar shi nawa wannan? Je zuwa.
Da a ce zuciya na fitowa. Na fito da tawa don in nuna maka menene.
Karanta mata, wallahi ina jin Maimuna duk yadda aka yi Maimuna sun yi waya ne.
Da a ce zuciya na fitowa fili domin nuna abin da ke ƙunshi a cikin ta, da na fito da tawa tari suna a gaban ka domin bayyana maka irin tsantsar soyayyar da ke cikin ta.
Fuskar shi zaki kalla. Gasar sa akwai matsala. Akwai kura. Yau ko kefa? Hau karakta. Pick up. Action.